Ke nuna, ido ke hanga, kunne ke saurara, da ke zani yau aure. Kin ɗauke duk hankalina, ƙaunar ki na sa a raina. Ke ce mai son farin cikina, ba ki sanya raina ƙuna. Ajali, rai da ajali, rai da ajali, rai da ajali. Rai da ajali, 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 rai da ajali.
Samir, na zo ne in nemi gafara bisa abin da ya faru. Na san na yi ma laifi, don Allah ka yafe mu.
Da Allah dakata, dakata da Allah. Ba ki da wani abu da zaki faɗa. Ba ki da wani abu da zaki faɗa.
Ba haka ba ne, kafin in tafi, ina so ka saurare ni. Ka san yanayin da nake ciki na maraici. Wannan mutumin kuma ya taimaka ma rayuwata. Yafe.
Haka ne. Sai aka ce mace dan ta rasa iyayenta, dan ta rasa iyayenta sai ta zama karuwa. Sai dai an ko kin zo ki faɗa mu kina da cikin Alhaji. Sai in ce to Allah ya sauke ki lafiya.
Samir!
Da Allah kila. Kyale ni. Ai wannan wulakanci.
Rai da ajali.
Irin san da nake miki a rayuwata, kin san ina san ki, ina san ki, kuma auren ki nake yin ne.
Rai da ajali.
Rai da ajali dukkan Allah ne ba mutum ba.
Kin ɗauke duk hankalina, ƙaunar ki na sa a raina. Ke ce mai son farin cikina, ba ki sanya raina ƙuna.
Zuciya ta kin rinjaye, don Allah kar ki sa na hawaye.
A bisa bincike da aka gabatar akan wannan shari'a ta Samir Ibrahim wanda ake tuhuma da kashe Sailuba Ishaq, an tabbatar da wanda ake tuhuma ya samu taɓin hankali, sa'annan kuma ba da ganganci ya aikata wannan laifi ba. Wannan kotu mai adalci ta sallami wannan shari'a tare da ba da damar ci gaba da duba lafiyar Samir.
Ka tsara mafarkin kuwa? Addu'ar da nace ka ringa yi, kana yi? To ka ci gaba da yi. Kuma ina son kai ƙoƙari ka ringa shan magunguna kamar yadda aka baka kan ƙa'ida. Aji? Ina ganin Allah yadda wurin jibi zan kullo in ga kuma ya situation ɗin ya jikin ka ko? Allah ya ƙara lafiya. Kai ƙoƙari ka maintain maganin nan, kar ka saba ƙa'ida.
Wai yaron nan asiri ya yi miki ne?
Haba Umma, wani irin kuma asiri?
To idan ba asiri ba, menene wannan? Mace ta ɗauki yadda 100% ta ba namiji. Ga ki da taurin kan tsiya kuwa, kamar mai kunnen ƙashi. Kina mareniya, duk ki kwashe dukiyarki ki ba namiji? To kin ga, ni da ban yarda da mijin nan naki ba fa.
Ko Umma, har yanzu ba za ki sauya wannan ra'ayi naki ba? Ya kamata a ce ki fahimci dakta. Na san cewa ba zai ci amana ta ba.
To ya magana gida da kika anshi kuɗi a hannuna maƙudai? Na ji shiru, babu kuɗi babu gida.
Wallahi har yanzu shiru Umma. Kuma kin ga idan na mai magana sai ga kamar ban yarda da shi ba.
Baki da hankali ko? To idan ba za ki mai magana ba, to ni da kaina zan masa magana. Tunda ke tsoron yin masa magana kike ba, ko? To ni ba na jin tsoro.
A'a Umma, Umma dan Allah kake mishi, ni na yarda zan mishi magana da.
To da ya fi miki. In ba haka ba kuwa za ki haɗu da fushina dan kin san halina. Ha.
Umma ba dai.
Ba ka gafara ciki ba guri, me zan miki?
Tony. Da Allah ina son in wata magana da kai. Kuma ina fatan ranka ba zai ɓaci ba.
Me yake faruwa?
Dama akan wannan maganin gidan nan ne. Ɗazu Umma ta zo tana ta faɗa wallahi.
Haba sai amma. Ai ko ki kika yin wannan magana. Ai ba sai ta kai ga Umma. Ai ana haka. Balle ni da nake macuci. Ai ba wani abu bane. Sai ai.
Haba dakta. Ya za ka faɗi wannan magana? To shi kenan. Amma ban magana kawai.
Allah ya sauke. Ina ganin ta ina ba. Kar ki damu, ina gida ne. Amma zan iya ƙoƙarin ga cewa na lallaɓa ta. Eh, zan yi ƙoƙari ga cewa na lallaɓa ta na fito ba tare da an samu akasi ba. Kin gane, kar ki damu. Eh. A'a, kar ki damu na ce. Ya sa ki ce ban damu da ke ba? Ai kan na damu da ke, ki daina mun irin wannan. To shikenan, zan lallaɓa ta zan zo. Eh, lalle zan zo. Ok, to shikenan.
Irin wannan kira haka? A haba, ya za ki kishe ni? Ai ba za ki kishe ni ba, wani irin magana ki haka? To shi kenan, Allah ba da haƙuri. Allah ya wuce zuciyarki. Allah ya wuce zuciyarki. A babban suna. Da babban naki. Eh, ka kira ni da sassafe sai mu fita tare, in ya so sai in baka sai ka wuce. Eh wallahi, to shi kenan, na gode. Ya aka yi? Kin tashi bacci ne?
Tashi ne ban ganka ba.
Ba ki gane ba ko? Zan yi magana ne da wani business partner ɗina. Kar ne magana kin tashi, shi yasa ce bari in fito nan. Yana son gobe mu je mu abin nan. Mu je mu kwanta.
A'a. Ya kan lafiya lau mutum.
Na duba ka gida na gaba ka, na tabbatar da lalle Aliyu ba mamaki kana nan.
Ina nan, na zagaya nan na ci abinci ne, fitowa na kenan yanzu.
Kuma gashi wallahi kuma ta nuna gashi kai kyau ko kai haske, wallahi kai kiba. Tunanin da kake sa yanzu na ina tunanin lalle ka daina sashi.
Allah sarki.
Allah.
Yanzu aka gama gaya mu haka wallahi.
To ka gani, to yanzu ba ya za yi, yanzu ba matsala. Yanzu magana aikin nan da muka yi da kai, ka zo da takardun ka an samu.
Na gode, na gode sosai, na gode wallahi.
Zan saurare ka.
A to mu je ka raka kamar.
A ba ka.
A mu je dan Allah, dan Allah mu je. Ai wallahi na raka ka wallahi. Allah ya raka ka.
Zara, wallahi dole ne in riƙa damuwa, saboda kin riga kin san cewa doctor yana nema ya samu hawan jini. Ihun fa, Zara, kin fi kowa sanin irin badakalan da aka yi akan tsakanina da wannan bawan Allah kafin a kai ga maganar ma aure na tsakanina da shi. Sannan gashi da sauran irin surutan da mutane suka dinga yi akan cewa zai aure ni ne ba don soyayya ba sai don kuɗi na. Kin gani dai da farko akwai kuɗi da na ɗauka na bashi har naira miliyan 15 domin a gina mana sabon gida. Yau gashi kusan wata 4 kenan. Babu kuɗin kuma babu magana ma kwata-kwata. Sa'annan kwanan nan akwai wani zargin da nake masa. Duk da dai na san an ce babu kyau zargi tsakanin miji da mata. Akwai wata mace da yake yin waya da ita, wanda kuma na tabbatar da cewa baya son ya ɗauki wayanta a gabana. A'a. Ai ni ba zan bari Umma ta ji wannan maganan ba.
Assalamu alaikum. Ina sallama, salamu alaikum. Ba san da zuwa ba komai. Na san dai ba wani abu ba ne yake damun ki hakiki Brown. Na ɓata lokaci, to kin san yanayin aikin yadda yake, dole ne a tsaya a biya wa mutane bukatunsu.
Lallai kam aiki ne, babban aiki kuwa. Ko ba wannan ba ne aikin? Shi ne dai aikin ko?
Ba abin da nake hango miki kenan ba? Eh? Amma ke kin ce ba haka ba? To bari ki ji. Duk dukiyarmu sai ya tattaro mana ya ba mu abinmu. Ki share hawayenki kawai. Na ce miki ki shiru. Kin ji ko? Share. Ki share hawayenki, na ce goge idonki.
Amma gaskiya Idris ya cuce ni.
Wannan wani irin al'amari ne a ce kuka ci ya ƙi cinyewa?
Doctor, ka tashi ka fita.
Ki haƙuri. Ne.
Ka tashi ka fita, doctor, na ce ka tashi ka fita, ba na son ganin ka domin ganin ka bakin ciki yake ƙara sa ni a cikin zuciya na. Kawai ka tashi ka fita.
Rai da ajali dukkan Allah ne ba mutum ba. Zaɓin shi shine nawa, ke ma ki ce naki. Ina son ki nima a idona kina da kima.
Ranke da ina magana, an tashi lafiya?
Ke ce mai son farin ciki na, ba ki sanya raina ƙuna.
Me haka? Wannan kukan ba zai kare ba ne, ca nake a maganar nan ta riga ta wuce. I explain. Allah ya sauke, sai na dawo.
Sunana Samir. Ko zan iya sanin sunanki? Ba wani abu ba ne yasa na ga ya kamata in zo in taya ki zama. Da har na wuce sai na ga wata fuska nan ta kamala. Shine na ce bari in dawo in taya wannan fuska zama. Sai dai kuma babban bakin cikin a nan, na ga kamar kina cikin damuwa. Kuma sa'an nan bai kamata a ce kyakkyawan mace irin ki a ce tana shiga cikin irin wannan yanayin ba. Amma ko da yake ai na san damuwan mata ita ba ta wuce akan soyayya.
Ba na son maganar mu ta yi nisa, saboda akwai dalili mai ƙarfi. Da zan samu kwanciyar hankali cikin yanayin da nake ciki, da rayuwata ta dawo sabuwa. Zan so hakan ta kasance, amma ba na tunanin za ka iya aikatar da hakan.
Haka ne, amma ba wai ina nufin tsawon magana ba ne. Ma'anar ita ce mafi mahimmanci. Inda a ce zan zama silar kwanciyar hankalinki, da zan kasance cikin farin ciki matuƙa. Da za ki bani dama sai in gwada, don kin san da jaraba jirgin sama ya tashi.
Zan so hakan ta kasance, amma ba na tunanin za ka iya aikatar da hakan.
Rai da ajali dukkan Allah ne ba mutum ba, baka min adalci ba, kai niyyar cutar da ni.
Rai da ajali na Allah ne a bar sona. Kwantar da hankalinki, ina son ki matata.
Na ɗauki soyayyata gare ka na miƙa ta, ban ɓoye komai bagata, fili na fidda ta, gashi kayi min bazata, zaka karo mata. Na ɗauka kana sona, ashe tsabar yaudara ce.
Kamar ki babu gona, matata ta sinna, zuciyar ki kar ta ƙona, zo miyo zaman lumana. Yaudara ban sa a raina ba, ki fahimci zance na. Bani cutar da ke dan kin mini rana, uwar ‘ya'yana.
Dukiyata na ɗauka na baka domin in taimake ka. Dariya za a yi min a kanka tunda na ce ina son ka. Wasu su ce min ni na barka, na ce na ji na ɗauka.
Bani cutar da ke guna ba yake share hawayenki. Rai da ajali na Allah ne a bar sona, zaɓe shi shine nawa, ke ma ki ce naki.
Rai da ajali na Allah ne abin sona, zaɓin shi shine nawa, kai ma ka ce naka.
Kin ɗauke duk hankalina, ƙaunar ki na sa a raina, ke ce mai son farin cikina, baki sanya raina ƙuna. Zuciyata kin rinjaye, don Allah kar ki sa ni hawaye. Ni da ke mun zama tagwaye, aure muke tsumaye.
Eh, ina son ka nima, a idona kana da kima. Mafarkin da na yi ma, zan so ya zama gaske nima.
Hannu ke ya nuna,
To shi kenan. Zan yi ƙoƙari in ga cewa na lallaɓa ta na fito ba tare da an samu akasi ba.
Kina mareniya duk ki kwashe dukiyar ki ba namiji?
Da za ki bani dama sai in gwada, don kin san da jaraba jirgin sama ya shi.
Raina ajali dukkan Allah ne ba mutum ba, zaɓin shi shi ne nawa, kai ma ka ce naka. Ina son ka nema, a idona kana da kima. Mafarkin da nema, zani so ya zam gaske nima.
Jiki ya sauƙi sosai dakta, ai jiki alhamdulillah.
Allah ya ƙara lafiya, na ga alamu kam.
Ai dakta, ni na gode, ba abin da zan iya cewa sai dai in ci Allah ya saka da alhairi. Sannan wannan taimako da kamar na samu lafiya, Allah ya baka ladan haka.
Karka da ba komai, ba wani abu ne kawai dai abin da nake so da kai shine a ƙoƙarin kiyaye ka'idojin da muka samu ka domin samun a ƙara zama lafiya ko?
Gaskiya ne.
Eh, wannan shine. Ha? To gaida gida.
Na gode.
Na gode.
Au, na manta dakta.
Eh.
Akwai wani albishir da nake so na ma.
To alhamdulillah.
Na samu mata aure na ne.
A'a, amurin azimu, lalle wannan albishir babba ne.
Wallahi.
To yaushe aka haɗu?
Wallahi kwanan nan na haɗu da ita, kuma mun zauna mun fahimci juna da ita, ta bani goyon baya 100% har na je na samu iyayenta.
Allahu akbar, ya sunanta?
Sunanta Siyama.
Siyama. Kafa sunan su ɗaya da matata.
A kuma haka ne, kaga wato mijin Siyama mijin Siyama ke.
Allah ya tabbatar da Allah ya samu zauna.
Amin. Amin amin.
Na gode.
Na gode.
Yawo.